A karawar da Lionel Messi, fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, ya taka wasansa na 1000 a wato tarihinsa na taka leda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta tsallake zuwa zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a turanci, a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Lionel Messi dai shi fara zira wannan ƙwallo a wannan kara, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta ƙara ƙwallo ta biyu bayan hutun rabin lokaci ta hannun ɗan wasa Julian Alvarez. Ƙungiyar dai ta ƙasar Australia ta kai kura, amma sai dai a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina mai tsaron raganta ya tallafa mata, kuma sun tsallake zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar da cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ko shakka babu, jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina suna taka rawar gani. Kuma tun bayan kalamai da Lionel Messi ya a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico, inda bayyana cewar a nan ne gasar cin kofin duniyar ya fara, a halin yanzu dai a iya cewar bayanansa har yanzu na kan gaba. Duba da cewar mun ga abin da yake faruwa a cikin tawagar ƙungiyar ta wato ƙasar Argentina, suna taka rawar gani.